اصبر فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. اصبر فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. أنت الأبي وأنت في زمن العمالة كالسعير، أنت الهمام تقود في سجن الخيانات الصقور. أنت الأبي وأنت في زمن العمالة كالسعير، أنت الهمام.
Kamar yadda muka saba, malam zai fara da yi mana tambihi a game da manyan laifuffuka a addinin Musulunci, kamar yadda suka zo a cikin littafin Kitabul Kaba'ir na Imam Zahabi. Inda a yau malam zai tunatar da mu munin laifi na 57, wato haramcin zagin sahabbai.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Babban laifi wanda al-Imam Zahabi ya kawo na 57 shine zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda malam ya buɗe da hadisi da al-Imam Bukhari ya rawaito, wanda Allah ta'ala yake cewa hadisi kudisi: man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi, wanda yayi kiyayya ko gaba ko rigima da masoyina, hakika na shelanta masa yaki. Ma'ana wanda yake yaki da bayin Allah na gargaru waɗanda suka sami yarda Allah, to Allah ya shelanta masa yaki. Sannan ka hadisi wanda al-Imam al-Bukhari ya rawaito mai lamba ta 3673, Muslim ya rawaito mai lamba ta 2541, Abu Dauda ya rawaito shi mai lamba ta 4658, da al-Imam Tirmidhi mai lamba ta 3860, daga hadisin Abi Sa'id al-Khudri, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: la tasubbu ashabi, kada ku kuskura, ina jan kunnen ku, kada ku zagi sahabbaina. Fa wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na rantse muku da Allah wanda rayuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama take hannunsa, law anfaqa ahadukum, da ɗayan ku zai ciyar da misla Uhudin, kamar misalin girman dutsen Uhudu, zahaban nagwal da zinari, ma balaga mudda ahadihim, ba zai kai mudu ɗaya ba na sahabi, wala nasifahu, ba ma zai kai rabin mudu ɗaya na sahabi ba. Sannan ya kawo hadisi daga Nana Aisha take cewa: umiru bil istighfari li ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fasabbuhu, an umarce su ne su dinga nemawa sahabban Annabi gafara. Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil imani, wanda suka zo a bayan sahabbai suna yin addu'a cewa Allah kai mana gafara da ƴan uwanmu da suka gabace mu da imani. Sannan ya kawo hadisi wanda Ibn Abi Asim ya rawaito a cikin Sunna, Sheikh Albani shi hadisin ne hasanun. Manzo Allah sallallahu alaihi man sabba ashabi fa alaihi la'anatullah, wanda duk ya zagi sahabbaina to la'antar Allah da tsinuwarsa ta tabbata a kansa. Sannan ya kawo da yake cewa Sayyidina Ali ya ce: wallazi falaqal habbata, na rantse da Allah da ya tsaga ƙwaya, wa bara'an nasmata, ya kuma kirkiri irin mutum, innahu la ahdun nabiyil ummi ilayya, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wasiya zuwa gare ni in gaya wa duniya, la yuhibbuni illa mu'minun wa la yubghiduni illa munafiqun, babu mai kaunata sai mumini, babu mai kina sai munafiki. Sannan mala ya kawo daraja waɗannan sahabbai daga ayoyin Alkur'ani: wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar wallazina tabauhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu an. Da marigaya na farko su ne muhajirina da ansar, da wanda suka bi su da kyautatawa, Allah ya yarda da su, sun yarda da Allah. Laqad radiyallahu anil mu'minin, Allah ya yarda da mu'minai, idh yubayi'unaka tahta shajara, lokacin da suke maka mubaya a ƙarƙashin bishiya. Rashin sanin darajar sahabban Annabi da irin gudunmawar da suka ba addinin Musulunci ne zai sa mutum ya faɗa tarko na makiya Allah wajen gaba ko faɗa da su. Su suka fara kaɗaita Allah bayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Su Su suka fara sallah a cikin wannan al'umma, su ne suka fara yin azumi, su ne suka fara fidda zakka kuma suka karɓi zakka, su ne suka fara haji da umara suka koya kuma daga Annabi kai tsaye sallallahu alaihi wasallama. Su suka fara hijira domin Allah a cikin wannan al'umma, su aka fara kashewa saboda Allah, da dukiyarsu aka gina harshashin addinin Allah, su aka fara yi wa azaba saboda Allah. Su ne abokan Annabi a zaman gida da tafiya, sun ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ido da ido, sun ji Annabi sallallahu alaihi wasallama gaba da gaba, sun zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallama guri ɗaya, sun yi tafiya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun bi Annabi sallallahu alaihi wasallama sau da kafa, sun yi yaƙi sama da 27 tare da Annabi, kuma sun kai farmaki sama da 70 tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sun ci abinci tare, sun sha tare, sun zauna tare. Annabi ne malamin su, limamin su, jagoran su. Duk da aka kira masu imani Alƙur'ani kurare 88 su ne farko. Duk inda aka yabi hali mai kyau su suka fara aiwatarwa. Allah yana son muhsinina, su ne farko. Allah yana son masu tuba, su ne farko. Allah yana son masu tsarki, su ne farko. Allah yana son masu tuba, su ne farko. Masu dogaro ga Allah ne su. Allah yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi shawara da su. Allah subhanahu wataala ya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi musu afuwa. Allah subhanahu wataala yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nema musu gafara. Masu yaƙi sahu sahu da Allah ya ce yana so da su yake tun farko. Su suka fafata a yaƙin Badar har aka ce babu dan wuta a cikin su. Mutane 70 daga cikin su sun yi shahada a Uhud wajen kare addini. Farisawa, maguzawa sun sha kashi a hannunsu, sun durmuza hancin Romawa masu sakandami a ƙasa. Su ne suka buɗe Iraki, su ne suka karɓo Siriya daga hannun Romawa da Baitul Maqdis. Su ne suka rushe gunkin Lata da Uzza da Manata da Hubal. Su ne suka kawo musulunci Afirka tun kafin ya je ko ina a duniya bayan Makka. Su ne suka haddace Alkur'ani mai girma a karan farko kuma suka rubuta shi. Su ne cikin mudu ɗaya nasu idan suka yi sadaka ya fi dutsen Uhudu. A cikinsu aka samu mutum ɗaya wanda kafarsa ta fi dutsen Uhudu nauyi saboda imaninsa, wato ɗan Masa'udu. Su ne waliyan Allah ta'ala. Allah ya yarda da su, sun yarda da shi. Allah ya sanya nutsuwa a zukatansu. Allah ta'ala ya shaidi imaninsu. Su ne suka rawaito mana rayuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama ciki da waje, maganganunsa, ayyukansa da tabbatarwarsa, da siffofinsa da kamanninsa da halayensa. Su ne suka yada musulunci a duniya har ya ishe mu a nan. Suna da ladan ibadar da muke yi, wanda ya nuni zuwa ga alheri yana da kwatankwacin ladan wanda ya aikata. Su ne Allah ta'ala ya raɗa musu suna masu ƙaura da masu taimako, wato almuhajiruna wal ansar. Su ne Allah ta'ala ya shaide su da gaskiya, ya ce ulaika humus sadiquna. Su ne ba a yi ba ko ba za a yi irin su ba bayan annabawa da manzanni. La yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fatih wa qatal. Duk wanda ya zage su, Allah ya tsine masa da mala'iku da mutane. Allah ya ƙara sahabban Annabi daraja. Mu riƙe bakinmu, mu kiyaye mutuncinmu, kada mu kuskura a same mu cikin masu muzanta ko zagi ko ɓata mutuncin sahabbai, domin duk wanda ya shiga mutuncin sahabbai baya gamawa da duniya lafiya. Allah ya tsare mu, ya tsare imanin mu, ya shiryar da mu.
Amin malam. Malam, za mu fara da tambayar da ya ce yakan ji mamuna faɗar wani abu idan liman ya gama karanta wattini, ya ce hakan ya inganta?
To, ya zo a hadisi wanda Imam Tirmidhi ya rawaito mai lamba ta 3347, wanda Ismail bin Umayya yake cewa ya ji wani mutumin ƙauye, sami'tu rajulan badawiyan a arabiyan yaqulu, na ji wani mutumin ƙauye, mazanin ƙauye yana cewa sami'tu Aba Hurairata yarwihi yaqulu man qara'a wattina wa zaitun faqara alaysa Allahu bi ahkamil hakimin falyaqul bala wa ana ala zalika min ash-shahidina. Wannan shine hadisin da ya zo akan wannan cewa wani mutumin ƙauye ya ji Abu Hurairata yana cewa wanda ya karanta watini in ya zo ƙarshen ta ya ce alaysa Allahu bi ahkamil hakimina, ya ce bale ko bala wa ana ala zalika min ash-shahidina. Wannan hadisi malamai sun ce da'ifi ne saboda wannan mutumin da aka ce rajulan badawiyan a arabiyan ba faɗi sunansa ba. Da haka akwai jahala kenan.
Jahalatu ainin, ba a san waye wannan mutumin ba. To ko malamai in ba su san ka a hadisi ba, to ba za su ɗauki maganar ka su je su kwamsa aiki da ita ba.
Na'am.
Wannan shine dalilin da yasa malamai suka ce wannan da'ifi ne, don haka kenan ba za a dinga faɗa wannan ba saboda raunin hadisin da aka rawaito a kai. Haka nan kuma akwai shi ma wani hadisin da ya zo wanda yake cewa wanda ya karanta wattina wa zaitun ya je ƙarshe ce alaysa Allahu bi ahkamil hakimin, to ya ce bala wa ana ala zalika min ash-shahidin. To wannan shi ma wato bai inganta ba kamar da a cikin da'ifa Abi Dauda mai lamba ta 188. To amma wanda ake faɗa a farkon suratul A'la, idan mutum ya ce sabbi hisma rabbikal a'la, to ya tsaya ce subhana rabbiyal a'la, wannan ya tabbata ya inganta a hadisai sahihai. Haka nan kuma wanda an je ƙarshen suratul qiyama wanda yake cewa alaysa zalika biqadirin ala an yuhyiyal mauta, ya ce subhanaka fabala, wannan shi ma ya inganta. Wato wanda za a faɗa ƙarshen suratul qiyama, mutum ya zo alaysa zalika biqadirin ala an yuhyiyal mauta, ya ce subhanaka fabala. Wannan akwai sahabin da ya ce ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi haka, kamar yadda zo hadisin Abu Dauda da sanadi ingantacce daga cikin wato wani sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rawaito shi, yana na cikin sahihu Abi Dauda mai lamba ta 827.
Na'am.
To haka nan kuma wanda za a ce sabbi hisma rabbikal a'la, ce subhana rabbiyal a'la, wannan shi ma ya tabbata hadisi sahihi wanda ya zo a cikin sahihu Abi Dauda mai lamba ta 826. Kaga kenan wanda ake faɗa a ƙarshen suratul Kiyama da wanda ake faɗa a farkon suratul A'la, wannan ya tabbata. Amma wanda ake faɗa a ƙarshen suratul Tini, wannan wani mutum ne ya rawaito shi wanda ba a san sunansa ba a san waye ba, kuma ya jingina magana ga Abu Huraira, wanda ya sa malaman hadisi suka ce wannan bai inganta ba.
Na'am. Akram kallah, limamin da ana cikin sallah ya tuna ba shi da tsarki, to duk rakawoyin da aka yi a baya sun rushe kenan, ko kuwa wani za a maye gurbinsa da shi a ci gaba da sallah?
To shi liman yana da hali huɗu dangane ga shigarsa gaba. Na farko shine limamin da ya tabbatar yana da alwala, ya zo ya shiga gaba ya ja mutane sallah har aka kare sallar, ko ana tsakar sallah sai wata larura ta same shi, to sai ya fita ya ba mamu dama, ko kuma ya jawo wani daga cikinsu ya ƙarasa musu sallah. Wajen fita ɗin yana da siffa guda biyu. Na farko kawai ya fita. Idan mamu suka zo suka ga liman ya fita, su da kansu suna iya tura wanda suke so ya ƙarasa musu sallar su, ko kowa ya ƙarasa sallarsa shi kaɗai, biya halatta. Na biyu, inda mutum yana da alwala ya shiga sallah sai ya tuno ashe alwala ta ware, shi ya shiga tabbas yana da alwala, amma yana tsakar sallah sai ya tuno ashe fa bayan na yi alwalan nan na je na kama ruwa ko ban sake alwala ba, to kawai shi ma sai ya fita ya jawo wani ya ƙara sa mamu sallah, ko su ma musu tura wani, ko kuma kowa ya ƙarasa tasa shi kaɗai. Hali na uku, inda liman da gangan ya san ba shi da alwala kuma ya shiga gaba aka tada sallah, kuma sai ya ji tsoron Allah ya ga cewa ya ci gaba da yin sallah ba alwala yana da hatsari, saboda haka sai ce ni fa tun farko ba ni da alwala na shiga wannan sallar. Sai malamai suka ce to a nan kowa sai ya sake sallah tun daga farko. Wasu suka ce a'a, tasa ce kadai ta lalace, ba inda tamamu ta lalace, saboda haka sai a ci gaba da sallah. Ko kuma ashe limamin ma ba musulmi ba ne, sai ya zo ya shiga gaba aka tada sallah, ana tsakar sallah sai wani ya ga ai wannan ya aka yi shiga gaba, to wannan sai kowa ya sake sallah daga farko, tunda an gano arne ne kafin a gama sallah. To wannan shi ma haka ne. To sannan inda kuma liman bai tuno ba shi da alwala ba ko alwalarsa ta ware ba, sai bayan an yi sallama kowa ya watse, sai ya tuno cewa a ashe fa yana da janaba, ko kuma fa bai yi alwala ba, ashe ba da gangan yayi ba, kuskure ne ko mantuwa ce, sai bayan an watse sai ya tuno, to a nan shi kadai zai sake sallarsa, ba zai zo ya ce a kirawo dukkan wanda suka bi ni sallah su zo su sake sallah ba. A'a, kaga bai shiga da alwalar ba, amma ko ba da sani ba. Saboda haka inda yayi ganganci ko ya zama ba musulmi ba, a nan ne malamai suke cewa kowa ya sake sallarsa daga farko. Amma inda mantawa yayi ya shiga babu alwala, ko kuma sai da ya shiga ya tuno yana da janaba, to wannan duka Kowa ba zai sake sallarsa ba, shi kadai ne zai sake sallarsa. To wannan shine tafasil da malamai suka yi daki daki.
Na'am. Ta ce da zarar ta gaya wa mijinta gaskiya sai ya fushi da ita, ita ma kuma sai ta yi. Da haka har su daina magana da juna. Take so don Allah malam ka ba su shawara.
To ina ga hanyar faɗan gaskiya ce watakila biki biyo ta hanyar da ta dace ba. Domin akwai bambanci tsakanin faɗan gaskiya da kuma hanyar da aka faɗe ta. Wani hanyar za a yi maka gatse gatse ne, wata hanyar za a yi maka gadara ne, wata hanyar za a yi maka da kamar cin fuska ne, wata hanyar kuma za a yi ta ba ta hikima ba, ba kuma wacce ta dace ba. So zaka koda za ka faɗi gaskiya wa mutum, to ka faɗa masa ta hanyar da ta dace. Udu ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izatil hasana. Kuma Allah ta'ala ya ce wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam da dan uwansa Annabi Harunu da ya tura su su yi wa Fir'auna wa'azi, sai ya ce fa qula lahu qawlan layyinan, ku gaya masa magana, Allah ya ce mai taushi. So da Allah ya san Fir'auna kangararre ne, da aka ya ce a tausasa masa wajen yadda za a yi masa magana. To in har Fir'auna za a ce a tausasa masa wajen yin magana, ina ga mijinki aiki ya amfani da hikima ko da azanci ko da jan hankali ko da wata hanya da tafi dacewa. Domin mutane da yawa ba gaskiya suke ki ba, hanyar da ake gaya musu gaskiyan ne ba abin hanyar da ta dace. Don mutane daban-daban ne, iri-iri ne. Wani sai ka fito ka masa gatse gatse, wani sai ka masa amfani da hikima, wani sai ka masa amfani da dabara, wani aya zaka ja ma kai tsaye, wani cikin hikima zaka shigo ma, wani ma da sigar labari zaka kawo masa abu, wani ma da sigar kisa. Duk gashi nan muka duba cikin wato dabaru da hikimomi da azanci da ake bi wajen isanar da mutane addinin Allah, muka duba sirar Annabi da tarihinsa, za mu ga hanyoyi daban-daban da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bi wajen mu'amala da mutane, wajen nuna musu gaskiya ko faɗakar da su zuwa ga wani abin da ya kamata su yi wanda ba sa yi, ko wani abu da ya kamata su bari wanda suke yi. Wani kuma daga mai karɓar ne, shi ba a fitowa ƙarara, mutuƙar yana ga kana ƙasa da shi, to ko ka gaya masa gaskiya gane gaskiya ce, sai ya rena ka kai da ka faɗe ta. Kamar malami da almajiri, malami ya saba kullum ya gaya wa almajirinsa gaskiya, to ranar da shi almajirin ya gaya wa malamin gaskiya, to malamin ba mai haƙuri ne ba, sai ga kamar akwai reni, dan mai ɗalibi na almajiri na yana ƙasa da ni zai gaya min gaskiya. Haka an saba kullum uba ya gaya wa ɗansa gaskiya, to ranar ko da ɗan shi ya gaya ubansa gaskiya, in ba sa aka ci ba sai ta uban nauyi, dan zai ga yaya ɗana kamar ɗana zai zo ya tare ni, wataƙila ma ya kira abin rashin kunya ya ce ni zai gaya wa gaskiya. To kaga anan ma ana samun matsala. Haka nan mata da miji, miji zai iya zuwa ya zazzaga ayoyi da hadisai da wa'azi akan matarsa, duk ya gaya mata abin da ya kamata, amma ranar da ita ta juya masa da bayani sai ce ka ganta ko. Saboda haka kullum na ƙasa idan zai faɗa wa na sama gaskiya, to na saman nan in ba sa aka ci ba, kullum an saba abu ya taho daga sama ya ƙasa, amma daga ƙasa in zai sama wani sai ga kamar ai kamar matsayinsa ko girmansa bai kamata a ce wanda yake ƙasa da shi ne ya gaya masa gaskiya ba. Ko bambancin ƙungiya ma, wani yana wata ƙungiya, wani yana wata ƙungiya, sai ya ga gaskiya a wajen wancan mai ƙungiyar da ba tasa ba, to in ba sa aka ci ba shi ma sai ya ji abin ya masa nauyi, dan me wani. Ko bambancin karatu, wannan yana matsayin ya kai dokta, wannan kuma yana ƙasa, wataƙila ko firamare ma bai gama ba. In ya gaya maka gaskiya shi ma wataƙila zai ga kamar ni da matsayina ya kai kaza a karatu, wanda shi bai kai kaza a karatu ba zai gaya min kaza. Da ana samun irin wannan mutum ya kangarewa gaskiya saboda wanda ya gaya masa yana ga kamar bai kai shi ba. Shi yasa aka ce ka kalli gaskiyar da aka gaya maka, ba wanda ya gaya maka ba. Mafi tsada abin da mutum zai gaya maka a duniya shine ko mafi abin da mutane suke ga mafi muni da za a gaya musu a duniya. Mafi daraja abin da ɗan adam zai gaya maka tsakaninka da shi ya ce ka ji tsoron Allah. Yau wannan kalmar ta ka ji tsoron Allah, wani da ka gaya masa ita sai ce me nayi? Ka haɗu da mutum ka ce wane ka ji tsoron Allah, tambayar da ya zai ma farko me nayi? Ba sai ka yi wani abu ba, ittaqillah haythu ma kunta. Amma kaga annabi yana gaya wa sahabbai ittaqillah haythu ma kunta. Sannan Allah ta'ala ce ya ayyuhan nabiyyu ittaqillah, ya kai wannan annabi ka ji tsoron Allah. Tare da annabi ya kowa tsoron Allah, amma Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu ittaqillah wa la tuti'il kafirin wal munafiqin. To haka nan mafi girman abin da zaka ba mutum guziri, zawwadaka Allahu taqwa.
Ce Allah ya maka guzirin tsoron Allah, ittaqillah haisu ma kunta, ka ji tsoron Allah duk inda kake. Amma wannan kalma yanzu kusan ta zama ba ma a faɗarta. Da ka ce wa mutum wane ka ji tsoron Allah, ka tsaya nan, sai ya tambaye ka wai me yayi ma, me yayi kake ce masa ya ji tsoron Allah, tare da tsadar kalmar da muhimmancinta. Saboda haka wa iza qultum fa'dilu, in za ku yi faɗi magana, Allah ya ce ku faɗi adalci. Wato kada mutum ya faɗi son rai ko son zuciya, ko ya kalma don cin mutuncin wani ko cin fuska ko don ɓatanci ko don nuna gwaninta ta wa'azi ko nuna hikima ko azanci ko wayo da sauransu. Saboda haka mu kuma an gaya mana gaskiya, mu yi haƙuri mu duba gaskiyar, ka mu dubi wanda ya faɗe ta ko da sigar da ya faɗe ta, don mutane sun bambanta, wani ya iya bi da hikima, wani garan gara haka zai fito ma da ita, wani kuma zai yi ta ne haka shi halittarsa take, haka yake al'amarinsa, sai dai a yi haƙuri da yadda al'amarin ya faru.
Na'am. Akaram kalla, wannan kuma ta ce sau da yawa takan jera da kanin mijinta idan zai raka ta unguwa. Sai waɗansu suka ce mata yin hakan cin amanar aure ne. Ta ce haka ne?
To ba daidai ba ne mace ta dinga mu'amala da kanin mijinta yadda take mu'amala da mijinta. Da wani al'ada ce ta maguzawa, wasan kanin miji ko ɗaukan kanin miji a matsayin kamar miji. A dinga wasa da shi, ana neman kuɗin kitso da kuɗin ƙunshi, wata rana har sai kaga a gaban mijin ake kokawa ake wasa tsakanin matarsa da kaninsa. Wannan kuwa ya saba musulunci, domin kanin miji baya cikin ma mutanen da Allah ya yarda su ga adon mace. Waɗanda Allah ya jero ya ba su dama suna iya ganin mace in ta kwalliya, to mutum 12 ne, a ciki babu kanin miji. Allah ta'ala ce wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna aw aba'i bu'ulatihinna aw abna'ihinna aw abna'i bu'ulatihinna aw bani ikhwanihinna aw bani akhawatihinna aw nisa'ihinna aw ma malakat aymanuhunna aw at-tabi'ina ghayr ulil irbati min ar-rijal aw at-tifl allazina lam yadhharu ala awratin nisa. Kaga a nan duka ba a kawo kanin miji ko wan miji ba a cikin waɗannan, domin waɗannan dukansu suna iya auren matan nan da shi mijin zai sake ta. To kaga ashe kenan babu alaka ta kud da kud, kujera kuna tafiya, ko dinga taɓa jikinki, ko dinga ganin kalle ki, ko ku dinga wasa, ko ku dinga barkwanci, ko ku dinga kwarkwasa, duk wannan bai halatta ba a musulunci. Saboda haka waɗanda suka gaya miki wannan sun gaya miki shawara mai kyau, kuma al'ada ce mummuna wannan wasan ƙanin mijin da ake yi.
Masha Allah, Malam, Allah saka da alkhairi. Masu sauraro, da haka kuma za mu dakata a cikin shirin na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.
اصبر فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. اصبر فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. أنت الأبي وأنت في زمن العمالة كالسعير، أنت الهمام تقود في سجن الخيانات الصقور. أنت الأبي وأنت.